Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shirin Mu Leƙa Mu Gani, al'ummar mu ta Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri, barkanmu da lokacin da kowa ya samu kanshi a kanshi. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, muna roƙo gare ka Ubangiji Allah ka dafa ma ƙasar mu, ka kare mana shugabannin mu, ka kare mana ƙasar mu gabas da yamma, kudu da arewacinta. Ubangiji, kai kace a roƙe ka, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ƙara ma ƙasar mu ɗaukaka da daraja ƙarƙashin jagorancin jagoran al'umma mai daraja mai albarka, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna son mu sanar da ku abubuwa da yawa diki-diki a cikin wannan shirin namu, saboda yanayin da mun ga mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili ya soma farfadowa akan baccin da yake, ya koma kuma halin shi na ƙarya da zuƙi ta mallan da shike ma sojojinmu na Nijar da kuma sauran 'yan siyasa masu albarka waɗanda suke da mutunci, ba ire-iren 'yan gudun hijira ba. Abdulkadir Mai Dalili, kullum kakan ce shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani yana cikin ɗaki baya fitowa. Kai da ma ka samu kai gudun hijira ka bar ƙasa ka gudu. Shin laihi ne yasa ka gudu ka bar ƙasa, ko kuma a'a wani ci gaba ne ka samu na rayuwa da yasa ka gudu ka bar ƙasan ta Nijar? Kuma kana yawan magana akan makamai da sojojinmu suke da su, kana ɗaukar garaji garaji inda ake gyaran motocin soji, kana nuna cewar ga makaman da Nijar take da su, kuma alhali ka ce Bazoum ya sayi makamai ya ba Nijar, ya kawo a ƙasar Nijar domin soji su yaƙi da su. Su makaman har yanzu baka nuna mana su wanda Bazoum ya saya ba, sai ka ɗauko makaman da sojojinmu waɗanda jami'ai ne na ƙasa wanda ta yarda da su suke sayowa suna kawowa, da kuma inda ake gyaran motocin waɗanda sun samu matsala a wajen yaƙi. Abdulkadir Mai Dalili, ko kai kanka karan kanka in baka da lafiya akwai inda ake kanka a yi maka a duba lafiyarka, ma'ana likita. To don me su motocin soji ba za su lalace balle har aka ce wai su ne wai sojojin da har sun yi ƙura ana kakkaɓe musu ƙura? Abdulkadir Mai Dalili, ɗan kumiya dare sun ka ɗauka, ‘yan kumiya dare sun ka ɗauka. Kai kuma rashin kumiya naka, Abdulkadir Mai Dalili, shina ta kanka inda baka san kana ta shiga ranar da zaka yi fitsari a cikin wandon ka ba daga tsaye, kai da kanka kana fitsari a tsaye, har ka kai matsayin da zaka ce wai Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani wai naka ne, naka daga wani waje, naka zaka zama wa kullum kana ɓata sunan shi a cikin kafafen watsa labarai. Abdulkadir Mai Dalili, wallahi wallahi ka yi hankali bisa ga maganar da kake ma mu ta cewar sojojinmu an yi sata da su da 'yan siyasa sun haɗa baki. Abdulkadir Mai Dalili, an yi kusa an kuma lokacin yana zuwa wanda za mu faɗin kuɗaɗe waɗanda tsohon ɓarawo, tsohon ɗan fursuna wanda ke cikin kuma ci gaba da zama cikin gidan fursuna, shine Muhammad Bazoum ya baku lokacin da shi riƙe da telefon sa'ad da ake riƙe da shi, sadda an kai mai juyin mulki, kuɗaɗen da ya baku. Insha Allahu ba ka ɗauko wannan hanyar ba ta cewa kullum an yi sata an yi kaza. Za mu faɗa mai jama'a dalla dalla kuɗaɗen da an karaba muku da kai da abokananka na gudun hijira. Ba za ta gagare mu ba, saboda kishin ƙasarmu shine a cikin zukatanmu, kuma ba za mu fasa ba. Don haka Abdulkadir Mai Dalili, ka san maganganun da kake yi akan maganar sata. Kullum an yi kaza, Modi yana da matsala, Modi yana da matsala da Tchiani, yana da matsala suke aiki tare. Mutumin da kake da matsala da shi baka samun matsala da shi, baka yi ma aiki da shi. Kai dai kai adda matsala ka kai da agoyi da ita, kana cikin gudun hijira, amma baka da liblaya da zaka hita kai yawo kamar yadda kowa yake yi. Baka isa ba, Mai Dalili, baka isa ba kai yawo cikin sarari kowa na ganin ka. Kullum kai a kumshe cikin ɗaki, kana zaune wuri guda, ka shirya ƙarya da kai da abokan farautar ka na ƙarya da kuke zana ma Nijar. Wallahi ka ji na ce maka wallahi wannan kuɗaɗen da an ka baku an yi kusa a fashe waɗannan kwantun da ka addabi sojojinmu da ke an yi sata lokacin da Bazoum yake riƙe da telefon shi. Kai ka sani tun kamin a amshe mai telefon, kai ka sani, kuma adadin kuɗaɗen mun san su kuma suna nan, ba wai ɓace suke ba. In mun ka faɗi, kai da kanka sai kai mamaki. Wallahi ka kusa kanmu inda sai mun faɗa ma al'ummar Nijar waɗannan kuɗaɗe da aka baku. Bazoum ya sayi makamai ya ba Nijar na yaƙi, suna ina? Har yanzu baka nuna mana aikin da Bazoum yake ba. Kullum ka ce shugaban ƙasa, kullum zababben shugaban ƙasar da bai ma al'umma aiki, ina aikin da yake yi? To tunda zababben shugaban ƙasa ne, zababben 'yan manya-manyan gumagumman 'yan ta'adda na fursuna, haka zaka ce mana. Amma insha Allahu zaka sha mamaki ba da daɗiya ba. 'Yan uwa masu albarka, mun ce muku za mu bi shirin nan namu daki-daki.
Za ku sha mamaki nan da gaba in Allah yarda. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, za mu bi lamari diki-diki, haka za mu ci gaba da yi in Allah ya yarda. Mai dalili, da kai da su Hamidu Ingade da su Safiya Amumu da kuma Abdu Fagui, duk abubuwan da kuke a haɗa da Takwa Bakwai ma, duk abubuwan da kuke shirya ma Nijar, wallahi ba ku isa ba, ba za ku yi ba kuma, saboda ku shekarunku ba su ba ku wani experience ɗin da za ku yi ma Nijar wani abu. Kun shiga cikin bala'in rayuwa ne amma ba ku sani ba, kuma nan da gaba kaɗan za ku sani. Allah da rahamarsa, mai dalili mai idanun kwalba, da kai da shaiɗanu abokan aikinka, ɗan tsatsumbe Hamidu Ingade mai faɗin labari tun bai tabbatar ba, da masu ɗaukar labari suna aika muku daga cikin ƙasa Nijar labarai na ƙarya, dukkan ku lokacin ku shina gab da afkuwa insha Allahu. Kuma kai mai idanun kwalba, kakan yawan ambata shugabannin sojojinmu kamar su mai daraja mai albarka Colonel Ibro da kuma jagoran renseignement ta Nijar gaba ɗaya, namijin maza Bala Arabi, da kake yawan ambatar su. Kai kanka ka san maza ne, kuma kai kanka ka san sojoji ne. Na ɗaya dai, kai baka san wani nau'i ba daga ayyukan soji ko guda ɗaya ba, amma kulli yomin sai ka ambaci sunayen waɗannan bayan Allah. To da kai da abokanan burminka, ku sani cewar lokaci na ƙure muku. ‘Yan uwa al'ummar mu ta Nijar masu albarka, kullum muna kira gare mu, kada ku ji tsoron ba service de renseignement labari wanda bai da kyau da kuke ganin ana kitsa ma Nijar. Kada ku ji tsoron wannan, ba abin da zai samu ku faɗa ma hukumomin mu na Nijar abin da kun ka gani domin su ɗauki mataki. Ba abin da zai samu ku, domin idan ka yi wa ƙasar ka aiki na faɗin labari bisa ga abubuwan da ana shirya mata, wanda ka san ka ɗauki bindiga ne ka shiga daji wurin yaƙi da maƙiyan ƙasarka. Da haka al'ummar mu da suke bisa iyakoki, al'ummar mu da suke kan iyakoki, kullum muna faɗi ku tashi tsaye sosai, ku sa idanu bisa ga ƙasar nan da ita ce a tamu. Ba mu da wata ƙasa da take mana Nijar. Duk abin da kun ga ya motsa, ku gaya ma sojojinmu. Duk abin da kun ka ga ya motsa, ku gaya ma 'yan sandanmu ko kuma jandarmominmu ko kuma hakimai ko sarakuna. Insha Allahu labari in dai ya zo musu a cikin ƙanƙanin lokaci, za ku ga an yi maganin wannan abu. Don haka al'ummar mu ta Nijar, muna ci gaba da yi ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa. Haka al'umma da suke zaune a cikin ƙasa tsakiyarta, su ma su tashi tsaye, su sa ido ga dukkan wata baƙuwar ijiya kowace iri ce. Yau ku duba 'yan uwa ku gani wasu abubuwa na ta'annati na kawo ma ƙasa cikas a cikin rayuwa, wani lokaci cikin abubuwa na abinci waɗanda ba a tunani za ka gani an sa su. Don haka duk wani nau'i na ƙunshi kowane iri ne, jama'an tsaron mu ku bincike shi. In kun ka bincika ba ku ga wani abu na laifi ba, mai abu shi da abin shi. In kun ka kama abin da kun ka kama, ku bayyana ma duniya don ta san, kowa da kowa shi san abin da ake ciki, kuma kowa shi ga abin da zai iya yi ya kama ƙasar shi gudunmuwa. Allah ka albarkaci Nijar. Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah ka yi mana ruwan sama masu albarka wanda za a samu abincin da zai wadaci al'umma da dabbobinmu. Allah ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Ya Allah, kai ne mai jagora ga kowane lamari na rayuwar ɗan adam. Allah ka ba ƙasarmu hikimomi na kare ta ta hanyar tsaro a ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaronmu masu albarka. FDS, muna ƙara jinjina muku. FDS, muna ƙara jinjina muku. Allah shi kare mana ku. Allah ya kare mana ku. Allah ya kare mana ku. Ko kuma Allah ya ba ku nasarar kuma kare mana iyakokin ƙasarmu da kuma cikin ƙasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku bamu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa, kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar.
Zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.